Mai miƙa hannuwansa duka biyu riƙo nata da su. Tukun daga bisani buɗe baki yana mai faɗin, "Amma dai kin san ba tare za mu tafi ba kina cikin wannan yanayin ko, Aishatu? Naga kin haɗo jakunkuna har guda biyu." Da sauri ta ɗauko kanta tana mai kallon sa, kafin daga bisani kuma hawayen da ta samu ta tsayar da su tun da suka sake ɓallewa daga cikin idanuwanta da matuƙar gudu. Kana ta buɗe baki cikin dasasshiyar muryarta tana mai faɗin, "Dan Allah kar ka ce ba zan bi ka ba, Abban Ahmad, domin kuwa muddin ban je ba to ba zan taɓa samun natsuwa a nan ɗin ba. Ina son na je na ga su Dada tare da sauran ahalina. Ina son na je na ji ta'aziyar mahaifina, sannan kuma na karɓi gaisuwarsa. Na roƙe ka da sunayen Allah kyawawa." Ta ƙarasa maganar cikin kuka, yayin da shi kuma ya lumshe idanunsa yana mai murza tafin hannunta da suke ta cikin nasa. Ba tare da ya ce komai ba tukun daga bisani ya buɗe idonsa yana mai faɗin, "In ban da ke Ummin Ahmad, ke yanzu aka yadda kike ɗin nan, ai ko ni da kaina na ce ki shirya ki je, ya kamata ki tausaya wa kanki ki ce ba za ki ba. Da haka ina so ki yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai sauke ki lafiya, sai na ɗauke ku na kai ku dukanku har yara ma insha Allah. Don ko ke da kanki ki riga da kin sani wanda ya rasu ya riga da ya rasu, babu da yadda za a iya dawo. Sannan kuma ko da baki je ba, su ma ba za su ji komai ba saboda sun san irin yanayin da kike ciki. Assalamu alaikum." Muryar kaka ta ratsa kunnuwansu daga bakin ƙofa, wacce ta sanya Ishak da dakatawa daga zancen da yake ba tare da ya ƙarasa ba, yana mai sakin hannuwan Aishatu. "Wa alaikum salam," ya amsa mata yana mai gyara zamansa akan kujerar da yake, yayin da ita kuma kaka ta danno kanta zuwa cikin ɗakin, bakinta na faɗin, "Me kuma ya zaunar da kai ne har yanzu bayan ka san irin tafiyar da za ku yi ba ta wasa ba ce ba? Tun da nake jiran na ji fitowarka amma na ji shiru, shi yasa na ce bara na zo na ga abin da ke faruwa," kaka ta faɗa tana mai zama akan kujerar da take facing ɗin wacce suke akai. "Wai Aisha, ta har yanzu kina nufin ki ce ba ki daina kukan nan ba?" Kaka ta sake faɗa tana mai kallonta, fuskar ta cike da tausayinta. Da nauyin numfashi Ishak ya sauke tukun ya buɗe baki yana mai faɗin, "Dalilin da ya hana ni fitowa kenan Umma. Wai kin ganta nan ta dage sai mun tafi tare, gashi ma har da haɗa kayanta ta yi," ya faɗa cikin sanyi yana mai kallon mahaifiyar tasa. Jim ta ita ma ba tare da ta ce komai ba tana kallon Aishatu, tukun daga baya ta buɗe baki cikin sanyi tana mai faɗin, "Aishatu, ina so dan Allah, dan darajar fiyayyen halitta, na roƙe ki Umma, kar ke ma ki ce ba zan je ba, saboda a yadda nake ji a yanzu muddin ban je ba to ba zan taɓa samun sauƙi ba a cikin raina. Ina son ni ma na je na karɓi gaisuwar mahaifina tare da ni, sannan kuma na ga yadda ahalina suke ciki," ta faɗa cikin kuka bayan ta sauko daga kan kujerar take, ta durƙushe akan gwiwoyinta gaban kaka, yayin da kaka kuma ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Sai tunani da ta tafi ma tana kallon Aisha. Tukun daga bisani ta girgiza kanta tana mai juyawa ta kalli Ishak, sannan ta buɗe baki cikin sanyi tana mai faɗin, "Ka bar ta ku tafi tare Ishak, ni na sanya ka," ta faɗa tana mai rumtse idanuwanta. "Amma Umma, ba kya ganin ha?" "Dan Allah kar ka ce komai Ishak, domin kuwa komai da kake gani ya faru a gidan duniya muƙaddari ne daga Allah, sannan kuma babu wani abu da yake faruwa face dama can Allah ya rubuto zai faru. Dan haka ku je gurin babanku ku yi masa bayani. Muddin ya ce ku tafi tare to ku je, Allah shine zai kare ku, kuma insha Allah za ku isa lafiya kamar yadda za ku bar nan lafiya," kaka ta faɗa cikin sanyi tana mai kallon sa. Tana leɓen sai na ƙasa tare da rumtse idanuwansa, domin kuwa ko kaɗan shi dai bai so Aisha za ta bi sa ba, sai dai kuma babu yadda zai yi tunda har mahaifiyarsa ta ce tafi da ita, bai isa ya ja da umarninta ba. Sai dai kuma a zuciyarsa yana fatan Allah ya sa idan sun je wurin mahaifin nasa shi ya ce bai aminta ba. Miƙewa tsaye kaka tai tana mai faɗin, "Ni na tafi, sai ku same ni a ɗakin babanku, kuma ku tabbatar kun gama duk shirin da za ku yi yanzu kun fito, saboda ba na son ku wuce yau ba tare da kun shiga cikin ƙasar malam ba." Ta ƙarasa maganar tana mai ficewa daga cikin ɗakin. Zaman ta ke da wuya sai ga nan su ma sun shigo ɗakin bakunan su ɗauke da sallama. Kasancewar dama gaba ɗaya sun riga da sun gama shiryawa tas. Ko da Ishak ya faɗa baba yadda ake ciki, shi ma ɗin sai ya zamto ya faɗi magana irin wacce kaka ta faɗa. Hakan ya sa ba don ran Ishak ya so ba, ya haƙura ya ɗauki jakunkunan nasu. Bayan sun yi sallama da iyayen nasu suna masu yi musu fatan alkhairi suka tafi. Ƙarfe 6 saura daidai suka isa bakin ruwa. Lokacin da suka je sun tarar da har an fara shiryawa, domin kuwa duka duka bai fi minti 10 ya rage jirgin ya tashi ba. Hakan ya sa Ishak ya wuce cikin sauri yana mai zuwa wurin da ake biyan kuɗi tare da sauran abubuwa ya musu komai su uku. Tukun suka shige cikin tafkeken jirgin ruwan da yake ɗauke da komai na buƙata a cikinsa. Tafkeke na jirgin ba kaɗan ba, gaba ɗayan rufe yake da tamfar samansa, wato ba a iya ganin mutanen da suke cikinsa daga waje. Ƙarfe 6 daidai jirgin nasu ya tashi yana mai ɗaukar hanyar da zai bi ta kai sa ƙasar Malam a cikin ruwan nan. Ƙasar Malam.
Jihar Karfus cikin baƙar masarauta. Dandazon mutanen cikin masarautar ne suke ta ɓallowa ta ko'ina, hankulansu a bala'in tashi, banda ihu tare da sunan Gargabilu babu abin da bakunan suke iya fartawa, saboda yadda gaba ɗaya garin ya ƙara rikidewa, ya wani irin jajawur daga ɓangaren kudu, yayin da ɓangaren arewa kuma ya kasance baƙiƙirin, ga kuma ƙasa da take ta irin wani tashi sama, ƙura na buɗe ko'ina da ina. Cikin tsantsar ɗimuwa Sarki Barbaru ya buɗe baki yana mai faɗin, "Kai wani abin mana, boka mai hutar kasko, kai wani abin mana tun kafin komai ya ƙarasa lalacewa," ya faɗa cikin hargowa yana mai kallon boka mai wutar kasko, yayin da shi ma boka ya sake ruɗewa fiye da da saboda yadda ya ga garin nasu na sake juyewa. Da matuƙar sauri ya juya yana mai komawa cikin ɗakinsa. Ko daƙiƙa bibiya a ciki ba sai gashi nan ya dawo hannuwansa ɗauke da wasu irin layoyi. Tukun ya buɗe baki tun daga inda yake yana mai faɗin, "Na tuna da hanya ɗaya da ta rage wacce zan bi domin na samu ganawa da abin bauta Gargabilu. Don haka yanzu maza maza ka biyo ni zuwa bakin daji gaban ruwan ruwa, domin kuwa a nan ne kaɗai zan iya aiwatar da wannan aikin," ya faɗa yana mai juyawa ya doshi hanyar ba tare da ya jira Sarki Barbaru ba, yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya juya cikin sauri yana mai komawa wurin da dokinsa yake. Tun daga nesa ya buga tsalle yana mai haihuwa saman dokin, tukun ya damƙi linzaminsa yana mai saita masa hanya. Wata irin zabura dokin ya yana mai bin hanyar da mahaukacin gudu yadda ka san zai tashi sama. Yayin da jama'ar nan kuma suke ta ci gaba da ihun kiran Gargabilu, hankulan suna tsantsar sake tashi. A cikin daƙiƙun da basu zarta 5 ba, boka da Sarki Barbaru suka isa bakin daji wanda yake zagaye da wani irin tafkeken ruwa da ko ƙarshensa ba a iya hange ta kowane ɓangare nasa. Gaban wani kogo da yake manne jikin wata ɗan ƙarerriyar bishiya da take manne a gefen ruwa suka ƙarasa. Hannu boka mai wutar kasko ya zira cikin kogon yana mai zaro wani baƙin kasko, yayin da cikin kaskon kuma ya kasance ɗauke da wasu irin karikice kala-kala a cikinsa. Cikin sauri ya sa hannunsa yana mai firfito da duka abubuwan da ke cikin kaskon, sannan ya ɗebi wasu daga cikinsu yana mai zubawa a ciki. Kana ya damƙi wata laya guda ɗaya da take riƙe a hannunsa da matuƙar ƙarfi yana mai rumtse idanuwansa tare da faɗin, "Gargabilu!" Take a wurin kaskon ne ya kama da wuta bal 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 yana ci yadda kasan wanda aka zuba fetur a cikinsa, yayin da boka mai wutar kasko kuma ya ci gaba da kiran sunan Gargabilu da ƙaraji ta yadda har wurin ke amsawa yana mai haɗawa da wasu irin surutai, har kuma lokacin bai fasa matse layar da ke cikin tafin hannunsa ba. Ƙara tashi wutar nan tana ci sosai, tukun daga bisani harshenta ya rabu gida biyu, daga tsakiyar su wani irin baƙin hayaƙi na tashi, kana kuma daga saman hayaƙin ya zamto kalar shuɗi ne. Sosai wutar ta kasu kala-kala har kimanin kusan kala 5, yayin da boka mai wutar kasko kuma ya yi shiru daga furucin da yake yana mai durƙushewa a wuri ɗaya, ya nutsu sosai, sai dai kuma har lokacin bai buɗe idanunsa ba, kamar yadda bai buɗe layar da ke cikin tafin hannunsa ba. Yayin da ta fannin Sarki Barbaru kuma ya ji wani irin daɗi saboda fahimtar da ya yi, boka mai wutar kasko ya samu damar ganawa da abin bautarsu. Sai da ya ɗauki kimanin daƙiƙa 30 rutse da idanuwan nasa, tukun daga bisani ya sake miƙewa tsaye yana mai buɗe idanunsa, yayin da kalar wutan nan kuma ta koma ja kamar yadda take tun farko. "Shin me ke faruwa ne, boka?" Sarki Barbaru ya jefa wa boka mai wutar kasko tambaya cikin sauri yana mai matsawa kusa da shi. "Hakika al'amarin babba ne kamar yadda na faɗa maka tun farko, domin kuwa a yadda Ubangiji Gargabilu ya sanar min, sannan kuma ni ma na gani da idanuwana, muddin ba mu yi da gaske ba to komai na shirin rushewa. Idan na ce kuma komai, ina nufin komai da komai," boka mai wutar kasko ya faɗa yana mai kallon Sarki Barbaro, yayin da shi kuma kwata-kwata ya kasa fahimtar abin da yake nufi ko kaɗan. Hakan ne ya sa ya buɗe baki cikin sauri yana mai faɗin, Kamar ya komai kenan, boka? Domin kuwa har yanzu ban fahimci komai ba daga cikin abin da kalamanka suke nufi." "Tabbas ba za ka fahimta ba a yanzu, dama na sani, sai dai kuma a yanzu yanzu zan sanar maka ta yadda za ka gane. Da na ce maka komai, ina nufin komai namu zai lalace, duniyar mu za ta zo ƙarshe, tarihin mu zai shafe tun daga nan can baya har kawo na yanzu, shafewa ta har abada. Sunan bakar masarauta zai ɓace a cikin littafin tarihin duniya." "Shin me kake faɗe ne haka mai tsantsar raɗaɗi a cikin kunnuwa, boka? Shin ta yaya kake ganin hakan za ta faru kuwa?" "Ta hanyar barin jinjirin a doron duniya ko kuma kashe sa." "Har yanzu dai ban fahimce ka ba, ya kai shugaba boka. Na roƙe ka da abin bauta Gargabilu, ka yi min yadda zan gane tun kafin ƙoƙon kaina ya bindiga a wurin nan," Sarki Barbaru ya sake faɗa a matuƙar rikici da kuma tsantsar ƙaraji. "Kanka ba zai taɓa bindiga a yanzu ba, sai dai ko idan daga baya bayan ka gama jin bayanin abin da ke faruwa. Muddin ba a samu mafita ba, domin kuwa ni a yanzu zan warware maka komai," boka mai wutar kasko ya faɗa yana mai juyawa ya taku ɗaya, biyu zuwa uku daga wurin da yake taku na ɗaya. Tukun daga bisani ya sake juyowa ɓarin da Sarki Barbaru yake yana mai cewa, "Za a samu shigowar wani baƙon jariri, yaro namiji ne, cikin ƙasar nan tamu. Sannan kuma zai wuce ta cikin jihar mu.
Shi kuma wannan jaririn ba kowa bane face musiba da bala'i gare mu. Domin kuwa a yadda Ubangiji Garba Bello ya sama min kuma na gani da idanuwana, shi yaron zai zamo mana musiba da bala'i a cikin masarautar mu. Domin kuwa zai wargaza ta, sannan kuma zai rusa gaba ɗaya tarihin mu. Zai dawo ya yaƙe mu a lokacin da ba mu yi tsammani ba bayan ya girma. Muddin muka bar shi ya wuce ta cikin garin nan, domin kuwa gaba ɗaya wannan yanayin sauyawar garin da aka sama an same sa ne ta zuwan da zai iya wuce ta cikin kwanakin nan. Sai dai kuma ni kaina ban san ko a wace ranar zai wuce ba. Amma a yacce Ubangiji Gargabilu ya faɗa min shine daga rana irin ta gobe har zuwa nan da makonni 4 masu zuwa zai iya wucewa. Boka mai wutar kasko ya faɗa yana mai kallon Sarki Barbaru. To amma boka, babu wata hanya wacce zamu bi mu hana wannan mummunan abin faruwa? Ya faɗa a haukace saboda yace duka maganganun boka mai wutar kasko suka sake haukatar da shi. Akwai abin da za a iya yi wanda zai sa a gano sa. Wannan abin kuma ba komai bane face binciko hanyar da zai bi ya wuce ta ita. Sannan a karɓe duk wani jariri da aka samu akan hanyar daga hannun uwarsa. Bayan an karɓe sa kuma sai a kai sa gaban kaskon wuta a ajiye sa. Daga nan kuma sai a ɗaga kibiya a yi kamar za a caka masa ita a ciki. To muddin shine jinjirin zai sanya kafafuwansa ya ture kaskon wutar nan ta yacce har sai ya rabe gida biyu. Idan kuma har ba shi bane ba, to ba zai iya ture sa ba. Don haka sai kawai a caka masa mashin a kashe sa duka. Idan kuma shine, bayan ya ture kaskon sai a ɗauke sa a tafi da shi ya zamto bawa a cikin masarautar mu. Hakan da za a ita ce kawai mafita gare mu, domin shine zai zama a ƙarƙashin ikon mu. Muddin kuma aka yi kuskuren barin shi ya fita daga cikin masarautar nan, to wajibi ne zai dawo bayan shuɗewar wasu shekaru ya kuma yaƙe mu, sannan ya ci galaba a kanmu. Haka kuma kashe sa ko ba a yanzu ba, shi ma yana daidai da tashin duniyar mu ne, domin kuwa ba ni ba ma, hatta da abin bauta Gargabilu faɗan ya fi ƙarfinsa. Boka mai wutar kasko ya faɗa idanuwansa akan Sarki Barbaru. To ta wace hanya ce shi jinjirin zai biya wuce ne ya kai boka? Cewar Sarki Barbaru cikin tashin hankali. Abin da ni ma ban sani ba kenan, sai dai kuma ba wai za mu zauna ba ne a yanzu. A yanzu tashi za mu bi wata hanyar domin mu gano ta shashin da shi jinjirin zai wuce. Idan kuma har aka kai gobe ba mu gano ba, to kawai za mu sanya dakaru su zagaye mana kowace ƙofa ta shigowa garin nan. Boka mai wutar kasko ya faɗa yana mai yin gaba. Tukun shi ma Sarki Barbaru ya bi su a baya domin su je su ci gaba da binciken hanyar da za su gano ta inda jinjirin zai wuce. Kwana suka car suna abu ɗaya amma a banza, babu kalar tsafin da boka mai wutar kasko bai yi ba don ya gano ta hanyar da jaririn zai wuce, amma bai yi ba. Har sun yanke hukuncin za su haƙura su bi waccan hanyar ta toshe ko wacce ƙofar garin, sai kuma boka mai wutar kasko ya tuno da wata hanya da bai bi ba a cikin duka tsafin da ya. Hakan ya sa cikin sauri ya juya ɓarin da Sarki Barbar yake yana mai faɗin: Akwai wata hanyar bayan wa'annan da muka bi da muka manta ba mu yi ta ba, don haka yanzu mu yi sauri zuwa gaban ƙaramar rafi, domin kuwa a nan ne kawai wurin da zan yi aikin. Da sauri Sarki Barbar ya bi su a baya hankali a tsantsar tashi. Gaban ɗan ƙaramin rafin da yake ɗauke da farin ruwa a cikinsa, boka mai wutar kasko ya tsaya. Wasu irin abubuwa ya watsa a cikin ruwan tukunna ya fara wasu irin mahaukatan surutai yana mai zagaye rafin. Lokaci ɗaya ruwan ya dinga wata irin hautsinawa da matuƙar sauri, tukun a ƙarshe wani irin hoton tafkeken ruwa mai matuƙar girma ya bayyana a cikinsa. Da sauri boka mai wutar kasko ya tsaya da surutan da yake yana mai faɗin: Tabbas mun yi nasara a yanzu, domin kuwa ga hoton hanyar nan ta zo. Jinjirin zai biyo ne ta tsakankanin hanyar da ta ratso daga ƙasar Hausa zuwa jihar Ruman. Da haka sai mu yi maza maza yanzu mu koma cikin masarauta domin a haɗo kan dakaru da kayan aiki mu tafi gaban ruwa, tunda babu wanda ya san lokacin wucewarsa. Ya faɗa suna masu juyawa cikin sauri suka tafi. A can ɓangaren jirgin su Ishak da Aishatu kuwa, a daidai wannan lokacin ya wuce ta cikin baƙar masarauta a guje yana mai ɗaukar hanyar da za ta kai sa jihar Ruman kai tsaye. Yayin da Sarki Barbar kuma tare da boka mai wutar kasko suka ƙarasa cikin masarautar a matuƙar ruɗe. Cikin daƙiƙun da basu rarta 15 ba, duka aka haɗa kan dakaru. Wasu irin jibga-jibgan baƙaƙen mutane ne da suke sanye da 'yan gajerun baƙaƙen wanduna, babu ko riga a jikinsu. Yayin da idanuwansa kuma suka kasance jajawur babu kyan gani. Ɗauke suke da wasu irin makamai tun daga kan takubba, kifiyoyi da dai sauran dangunansu. Kallon su kawai ya isa ya sanya mutum firgici, muddin bai saba ganin su ba. Gaba ɗayansu suka juya suna masu dosar bakin ruwan nan. Zagaye sai suka yi ta kowane fanni, ya zamto duk ta inda mutum zai ɓullo sai ya ci karo da su kafin ya wuce. Gaba ɗayansu riƙe suke da mugayen makamai, tsayuwar su ke da wuya a wurin, sai wani ƙatoton jirgin ruwa ya tawo zai wuce. Cikin sauri suka wulla wata irin kibiya igiya mai tsantsar girma wacce take maƙale da wasu irin iccina a jikinta. Ta ya ce jirgin ba zai taɓa iya wucewa ba sai ya tsaya. Ai kuwa kamar yacce suka zato, jirgin yana hangar igiyar ya tsaya cak a wurin da yake. Yayin da mutanen cikin jirgin kuma hankulansu ya bala'in tashi saboda abin da suka gani. Ga kuma wasu irin mutane da ba su da kyan gani da suke tunkaro su gadan-gadan a cikin nasu jirgin ruwan. Wasu daga cikin dakarun nan ne suka shige cikin jirgin ruwan baƙar masarautar wanda yake zane da tambarin ta ko ta ina a jikinsa. Hannuwansu riƙe da makamai suna ƙarasawa wurin da jirgin ruwan nan yake, Suka zare makamansu suna masu nuna matuƙan jirgin hanyar da za su bi. Cikin tsantsan ruɗu tare da firgici, direbobin jirgin ruwan da suka kasance mutum uku suka juya kan jirgin nasu, suna masu tosar bakin ruwan nan inda Sarki Barbaru suke a tsaye. Suna isa bakin ruwan, Sarki Barbaru ya buɗe murya cikin ƙarfi yana mai faɗin: "Ina son ku yi maza maza ku shiga cikin jirgin nan, a bincika min ko ina na cikinsa, lungu da saƙo, tare da jikin kowace mata da take da cikinsa. Muddin aka samu jinjirin yaro namiji, to a karɓo sa a kawo min shi nan. Idan kuma har uwarsa ta yi gardama wurin bada shi, ku caka mata kibiya, sannan ku taho min da ita da ɗanta." Ya faɗa cikin wata irin murya mai matuƙar amo da firgitarwa, yayin da su kuma mutanen cikin jirgin nan hankulansu ya sake bala'in tashi, ta yadda wasu daga cikinsu suka fara sakin ihu, yayin da kuma wasu kuma suka sassaki fitsari a wuraren da suke, musamman ma mata. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba nake muku fatan alkhairi.